Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabi, labarin kukan rayuwa na Abubakar Auyo, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Duk da yadda kowa ke Maruma Sa'u kallon gazawa da kuma yarinya mai tsabar shiririta, Fadila tana yi mata kallon yarinya mai basira, wacce rashin ƙarfafa gwiwa da ɗora ta akan hanya yasa aka gaza gano baiwar da ke tare da ita. Ita za ta iya yin wannan aikin, ɗana kowa ne. Tare da haka Fadila kullum tana ƙoƙarin ganin ta tunowa da Masa'udu wani fararen muhimman al'amari a rayuwarsu da zai harbo masa da mataccen tunaninsa, ko ya tuna yana da aure, ko ya tuno da soyayyarsu, ko ya tuno har yana da ɗa. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A irin lokutan da suka saba zama shi da ita a tsakar gida da hantsi bayan Habib ya tafi makaranta, Fadila ta kamo hannunsa tana wasa da yatsunsa. Ya so baki galala yana kallonta kamar gaula. Masoyi, ka tuno da farkon haɗuwarmu a mararraba? Ta tuno masa da farkon haɗuwarsu a wata mararrabar hanya a bayan gari. Da wani yammaci an yi ruwa an ɗauke, yanayin gari mai sanyi, ga korayen tsirrai lif-lif abin sha'awa. Fadila da ƙawarta Indo suna hira akan hanyarsu ta komawa gida bayan sun ciro zogale a gona. Ke kan Fadila kin yi sa'a, dube ki ga yadda samari ke rububinki, amma kina jizga su. Mu kuma gashi nema muke kowane iri ma amma mun rasa. Fadila ta yi murmushi, ba jizgi ba ne, ban samu wanda nake so ba ne kawai. Indo ta taɓe baki, ba wani nan, wani abu kike so a wajen namiji wanda Buhari ɗan wajen Mutawalla kansila mai gafaka ya rasa? Kuma duk garin nan ki faɗa min mutumin da yake da babur mai salansa biyu in ba shi ba. Fadila ta kalle ta ta kawar da kanta. Aikin san shi so sakarai ne, wani lokacin ba ruwansu da cancanta. Bakinta ya makale bayan ganin wasu mutane da fuskoki rufe da bakin kyalle sun bayyana a gabansu. Jikinsu ya fara kyarkyarwa, suka fara waiwayen hanyar guduwa babu. Daidai nan Buhari, saurayin Fadila da ta ce ba ta so, ya bayyana gare su yana ƙarƙata dariyar mugunta. Mutane masu baƙin kyalle suka ja baya, shi kuma ya shigo gaba ya tsaya. Fadila ta bi shi da kallon tsana. Ya kika ga shirin nawa yayi ko? Ya watsa hannu sama tare da ci gaba da dariyarsa. Kamar ni a garin nan na jefar da ajina na ce ina son ki, amma ki ce ba kya so na. Indo ta fara rarrashinsa, ya bi ta da kallo da sakakkiyar fuska. Da na wahalar da kanki, da na ambatan mini kalaman rarrashi, ba ruwan mugunta ta da ke. Duk wani shiri na rusa rayuwar ƙawarki ne mai shegen girman kai. Indo ta kalli Fadila da jikinta ya tsaya da maƙyarƙyata, tana kallon Buhari da yanayin jarumta. Ki ba shi haƙuri mana, komai ya wuce. Ta rare ta. Laifin mai ne masa da zan ba shi haƙuri? Abin da ke zuciyata fa kawai na faɗa. Ya kalle ta da ɗaurarriyar fuska. A yau zan sako miki da girman kanki, a yau zan ƙasƙantar da darajarki. Na tabbata idan kika waye gari kika ji ki da abin kunya, dabbobin gidan kuma sai sun fi ki daraja a wajen magabatanki. Ya waiwaya baya ya kalli mutanensa ya musu nuni da ido. Ku bankare ta. Indo ta ranta a nakare, mutane suka tunkari Fadila. A daidai nan Mas'ud ya bayyana a gurin da kayan gona da fatanya sakale a kafaɗarsa. Buhari ya gabza masa wata uwar harara kai ware. Mas'ud ya yi murmushi, a cikin ƙasa da minti 5 a ga wanda zai fara warewa tsakanin ni da kai. Mutanen suka rabu da Fadila suka tunkari Mas'ud. Mutum na farko da ya fara zuwa, Mas'ud ya naushe shi, hancinsa ya ne ya riga shi zuwa ƙasa. Sauran da suka haka suka arce. Buhari da ya waiwaya ya ga babu su, kuma dama su ne ƙarfinsa, kawai sai ya bi su. Mas'ud ya ƙaraso wajen Fadila, ita kuma ta bi shi da murmushin yabawa. Na gode. Ba sai kin faɗa ba. A karo na farko Mas'ud ya ji wani abu game da ita da bai taɓa ji ba tare da kowace mace. A rakiyar da ya mata zuwa gidansu, Ya ji dama a ce za su kasance a haka na har abada. Bai gaji da jin hirarta ba, bai gaji da jin dariyarta ba, bai gaji da ganin kyakkyawar fuskarta ba. Zama da ita zai kasance zama mai tsawo ba tare da gundura ba. Farkon haɗuwarsu kenan. Fadila ta tuno masa da komai, amma ya kasa tuna komai. Kai, ba ni bane. Ta yi murmushin fuska yayin da zuciyarta lamarin ya kasance saɓanin haka. Tururi take ba na wuta ba, na zafin giɓin wani ɓangare a rayuwarta. Kai ne mana, amma ba na iya tuna komai. Wani ne har na girma haka na ganni a wani gari mai dausayi da ban sani ba. War ke kallo na kike cewa ke ce matata, ga kuma wani yaro wai ɗana, wai na yi aure har na hayu. Ita yanzu ƙoƙarinta ba ta gamsar da shi cewa ita tasa bace, Habibu ɗansa ne, damuwarta ita ce tunaninsa ya dawo. Ka gane ko? Za ka iya ta ganin abubuwa kamar a mafarki, amma abin da nake so ka sa a ranka shine duk abin da na faɗa maka gaskiya ne. Ta yaya zan gaskata da abin da na kasa tunawa? Ba sai ka gaskata ba, amma ka sa a ranka cewa haka ne. Abin da ya sa ba za ka iya tunawa ba shine ka samu larurar gushewar tunani. Ta ƙarasa da kuka. Sa'annan ta shiga tuno masa wani muhimmin al'amari da ya faru da su a wani dare lokacin da ya rage kwana ɗaya a ɗaura masa aure. A daren da 'yan gidansu sun sa ta a gaba akan kawai ta haƙura da auren nan. Mahaifinta a cikin sanyin murya ya ce da ita, Fadila, na rasa abin da kika gano a jikin bawan Allah nan. Kusan duk masu son ki maɗaukaka ne, amma kin yi fatali da su, kin maƙalewa wannan makaskancin. Ya tofar da yawo gefe ya ci gaba. Jiya ƙirs ya rage na zazzago da kayan cikina lokacin da ya zo wajena. Tsamin rigarsa ne ya sa na harsawa. Ina ta tunanin da mai wannan mutumin wanda ya fi ɓeran masallaci talauci zai riƙe ki. A zuciyarta ta damu matuƙa, ta ɗago kanta ta kalli abbanta ta sun kai da kai. Ban damu da abin da zai ciyar da ni ba. Damuwata ita ce ya ci gaba da sona. Idan ina ganin murmushinsa, idan zan ga farin cikinsa, idan zan ji kalamansa, zan rayu da shi. Ko da duwatsu zai bani a matsayin abinci, zan rayu da shi da babinsa. Kullum malaman islamiyyar mu suna ta faɗa mana cewa zaman aure ba sharholiya ba ne, ibada ne, ba jin daɗi ba ne, neman aljanna ne. Mamanta ta taso za ta mare ta, aka tare ta. Ya asirce ta, to duk yadda za a yi sai na rusa auren nan. Ba za a yi ba, aure ba kayan lefe ba komai. Fadila ta fashe da kuka. Mama ki sani, daga ranar da aka rusa mana aure na, to Fadila ba ta raye. Ni in ba Mas'ud ba sai rijiya. A daren Mas'ud ya aiko aka kira ta, ta same shi a waje, duk jikinsa ya yi sanyi. Ya kalle ta ya kawar da kai. Fadila, na san kin san komai maƙaddari ne. Rayuwarmu tun ran gini ran zane a rubuce take. Yadda take haka za mu same ta. Ina son ki fahimce ni, ki ɗauki abin da zan faɗa miki a matsayin mujarrabi. Mu haƙura da juna. Ta fashe da kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ya fara hawaye. Haka Allah ya tsaro mana, bai nufe mu da kasancewa tare ba. Shikenan duk tsare-tsarenmu da tanadin da muka yi wa juna ya zama tarihi. Fadila, na gode da so, na gode da ƙauna. Allah haɗa kowa da rabansa. Ya juya yana kuka zai tafi, ta riƙe rigarsa. Haba Mas'ud, ai gwara ka zo min da saƙon mutuwa akan na rabuwa. Kwana ɗaya ya rage mu cika burinmu, amma ka zo min da wannan al'amarin. Ta saki rigarsa, wayo ya fuskance ta. Ba ni da mafita in ba haka ba Fadila. Mutanen gidanmu sun aminta da auren nan ne kawai a matsayin jeka ka mutu. Sun tsame hannunsu akan sha'anin bayan sun san ba ni da komai. Amma ai kana da ni. Ya yi murmushin ƙarfin hali. Ba za ki gane ba Fadila, gobe ɗaurin aure na fa, amma yanzu ko ₦10 ba ni da ita. Kuma wannan koɗaɗɗiyar shadda ta jikina, duk kayana ba mai kyanta. Ban ma san da kayan da zan yi angwancin ba. Ba komai Mas'ud, Allah zai yi, ina zuwa jira ni. Ta shiga gida ta naɗo shaddodi biyu a hijabinta, ta fito da su ta miƙa masa, ya ƙi amsa. Sai yau na tabbatar da cewa abin da kake faɗa na ni da kai mun zama ɗaya ba haka ba ne, tunda har kake ƙyamar amsar abin hannuna. Ya amsa, ni baƙi na yi ba, kuɗin ɗinki ne jidali. Ta fito da kuɗi ta miƙa masa, ya amsa da ƙyar. Ka samu tela ya maka ɗinkin sauri, kuma kar ka wahalar da kanka, ban son kai min komai. Ko sadaki ma in baka samu ba, na yafe maka, ni dai kai nake so. A nan ya tabbatar da soyayya sadaukarwa ce. Lokacin da Fadila ta zo nan a tunaninta, sai ƙwaƙwalwar Mas'ud ta fara fusgo masa wasu abubuwa da suka faru da shi a rayuwa. Tunaninsa ya dawo, ya hasko masa ƙuruciya, samartaka, haɗuwarsa da Fadila, soyayyarsu, aurensu, haihuwar Habib, dawowarsu birni da rayuwarsu ta nan, da kuma yadda tayar motarsa ta Ta fashe a hanyarsa ta dawowa gida daga safara lokacin da mota take ƙuliƙulin kubura da shi. Tsoronsa ba shine mutuwarsa ba, tunaninsa shine halin da Fadila za ta shiga bayan ransa. Ya tabbata ita kaɗai ce za ta fi kowa kokawa da mutuwarsa da shiga halin damuwa. Daga nan bai san halin da yake ciki ba, sai yanzu da yake ganinsa a gaban Fadila. Ta yi baƙi, ta yi duhu, fuskarta mai annuri ta dasa shi. Ya bi ta da kallon mamaki tana masa murmushin. Fadila wani farin ciki ya ziyarce ta, ta rungume shi da sauri tana kuka, a lokacin da shi kuma wani rikitaccen ciwon kai irin na ɓangare ɗaya ya zo masa. Daidai lokacin da wannan abu ke faruwa a makarantar Sabi kuma, yau ne suka zo ƙarshen zangon karatu na farko a wannan shekarar. Ɗalibai sun taru a filin makaranta suna jiran a zo a faɗi ɗaliban da suka fi kowa hazaƙa da kuma kyaututtukan da suka samu. Bayan sun zo, Habib ya zama ɗalibin da ya fi kowa nutsuwa kuma ya fi kowa ƙwazo a jarabobin da aka gabatar. Ya samu kyautar keke bayan wasu kyaututtukan da suka biyo baya. Ga mamakin kowa, Ruma Sa'u, jakar aji, gagararriyar makaranta, ta samu kyautar tilin littattafai bayan ta zama ta biyar a ɗalibai mafiya ƙwazo. Suka baje, kowa yana ta murna in banda Ruma Sa'u. Habib yana farin ciki. Ya tuno da lokutan baya, lokutan da in ya zo da sakamakonsa abbansa ke rungume shi yana farin ciki da yi masa addu'o'in fatan alkhairi. Mai yiwuwa ne in ya je masa da shi ya tuno da baya. Ruma Sa'u kuma tana baƙin ciki saboda ta san babanta bai taɓa yin farin ciki da komai nata ba. Ta kama sakamakon za ta yaga. Habib ya riƙe hannunta, "Me zaki yaga?" "Ketawa zan yi saboda babana ya faɗa min kar na sake zuwa masa da sakamakon jarabawa gida. Yana zaman sa lafiya na tada masa hankali." Habib ya yi murmushi, bai taɓa ganin ɗiyar da ba sa shiri da babanta ba kamar Ruma Sa'u. Wannan sakamakon aini daban ne, zai yi farin ciki da shi. In ya duba kenan, shi fa ya sallama ba zan taɓa yin abin arziki ba. Habib ya gamsar da ita ta yadda za ta je da shi. Ta hau bayan sabon kekensa ya fara tukawa, suka tafi fuska cike da annuri ba tare da sanin akwai wata ƙaddarar a gaba ba tana jiran ɗaya a cikinsu ba. Habib ya sauke Ruma Sa'u a ƙofar gidansu ya yi gaba. Ruma Sa'u ta shiga gida, Kalkus yana zaune a kan wata kujerarsa ta katako a tsakar gida yana cin gari da ƙuli-ƙuli. Da wasasshiyar fuska saboda ƙure daɗin da ya yi har da man gyaɗa a ciki. Yana jin sallama ya yi sauri ya ciro hularsa ya juye garin a ciki ya mayar da ita kai ya kifa yana muzurai. Ruma Sa'u ta shigo ciki, ya kalle ta ya gabza mata harara. Ita kuma ta sake tsoke fuskarta. "Ashe ke ce ma?" Ya ciro hularsa aka ya ci gaba da cin garinsa. Da ya ga Ruma Sa'u ta tunkaro shi sai ya ɗaure fuska. "Billahi lazi komai ya ce ki baki isa ki ci garin nan ba. Ni ma ba ci zan ba." Ya wage baki. "Ai na ga alama wancan gidan sun iya riko. Haba, kalle ki fa yanzu a ƙoshe, amma da fuska a komaɗe, kumatu a tomaɗe." Ta ƙaraso ta bashi sakamako, ya amsa kamar zai keta, sai kuma ya tunani ya fasa. Ya ƙwalla wa Sadiya kira, ta amsa cikin ɗakin. "Kafin na ce komai, miƙo min jakar maganin hawan jini na da tabaran hangen nesa." Ta kawo masa, ya ajiye maganin a gefe ya ƙoma tabaran. Mama Sadiya ta ce, "Wai me yasa daga Ruma Sa'u ta yi wani abin kake buƙatar maganin hawan jini?" "Ina yi wa zuciyata rigakafi ne kar ta harba." Ta tafi, Ruma Sa'u tana tsaye a gefensa kamar sandar rake. Ya fara nazarin takardar kafin daga bisani ya ɗago da sauri ya kalli Ruma Sa'u. "Kai, malaman nan sun yi ɗimuwa, da kina zuwa ta ƙarshen aji, amma yanzu kin zama ta biyar amma a makarantar gaba ɗaya. Wannan ma abin mamaki ne, gaskiya ba sakamakon ki suka baki ba." A lokacin da wannan ke faruwa a gidan su Ruma Sa'u, akan hanya kuma Habib ne yake ta sauri a kekensa ya je gida ya nuna wa abbansa kyakkyawan sakamakonsa. Daga nesa ya hango mota a ƙofar gidansu, ya ƙarasa da sauri ya shiga cikin gidan. Ya ga halin da abbansa yake ciki, kansa a riƙe da hannuwansa ya haɗa zufa. Fadila ta rikice, ga wani mutum a tsaye wanda yake zaton shine mai motar da ke waje. Abbansa ya ɗago kai a hankali ya kalle shi, idanuwansa sun yi jajir, ya fito shi da hannu. Habib ya zo da sauri ya fashe da kuka. Habib ya kira sunansa da murmushin ƙarfin hali. Fadila ta shiga ɗaki ta fito sanye da hijabi. Ta umarci Habib ya je ya cire kayansa ya zo su tafi asibiti. Bayan sun je asibitin ƙwararru, Specialist Hospital, da babban likita mai kula da cututtukan ƙwaƙwalwa ya duba tarihin ciwon Mas'ud na baya, sai ya tura su asibitin masu taɓin hankali da ke Kazaure inda za a yi binciken ƙwaƙwaf akan ƙwaƙwalwarsa.
Daga nan ba su koma gida ba. Kai tsaye Fadila ta ce su wuce. A cikin mota ɓangaren baya, Mas'ud ne a kwance kansa a kan cinyar Fadila. Tana zubar da hawaye, Habib a gefe guda yana taya ta. Mas'ud ya ɗago a hankali ya kalle ta. Ba abin da ke tayar min da hankali kamar ɓacin rai da hawayenki. Kina son hankali na ya tashi ne? Ta yi saurin share hawayenta ta ƙaƙalo murmushi. Ya kamo hannun Habib ya haɗa da nata. Na roƙi Allah ya sa na yi nisan kwana saboda na ci gaba da kyautata muku. Na ci gaba da ganin farin cikinku. Ko bayan raina kar ki karaya. Ki ɗora a bisa muradina na ganin Habib ya yi karatu. Ina son ki, Fadila. Ya hana ta hawaye amma yana furta mata kalaman sanyaya zuciya. Ta gaza juriya ta fashe da kuka. Sun isa asibitin Kazaure a wani yanayi mai karyar da zuciya. Sun samu likita a ofis, halayensa sun nuna yana da jiji da kai. Ya duba Mas'ud da kuma tsohon fayil ɗinsa, sa'annan ya kalli Fadila. Akwai bincike da gwaji na na'ura mai ƙwaƙwalwa da za mu yi don gano abin da ke faruwa a cikin kansa. Domin ceto ransa, akwai buƙatar a aiwatar da hakan cikin gaggawa. Za ku biya kuɗin aiki 25,000. Kuɗin da yake wajen Fadila 15,000 ne. Likita, kuɗin wajenmu 15,000 ne. Ka mana alfarma ko kuma ka lamunce mana, daga baya sai na ciko. Ya cire tabarin ya kalle ta a raine. Baiwar Allah, don Allah ku fita waje. Idan kun samu kuɗin aikin sai ku dawo. Ta kama Mas'ud yayin da Habib ya bi likitan da kallon tsana suka fito. Suka zauna a waje suna kuka. Wanda Tijo ya zo ya same su a cikin gursheƙen kuka. Fadila ta masa bayani, da ya gama ji sai ya kamo hannun Habib. Zo mu je. Suka shiga ofis ɗin likitan, kafin dattijon ya fara bayani likita ya dakatar da shi. Dattijo, na san me ya kawo ka. Zai fi kyau da ka cire bakinka a cikin wannan sabgar. Idan kowa ya zo mu taimaka masa, wani ma yana da kuɗin zai ɓoye dai kawai a yi masa kyauta. Amma su wannan ba kamar kowa ba ne, yanayin da suke ciki ma ya isa ya tabbatar maka da hakan. Yanayi ne abu ne da kowa zai iya canzawa. Dattijon ya haɗi yawun. To ni dai na roƙe ka ka duba wannan yaron. Babansa yana da kyakkyawan fata a kansa. Shi yake ɗaukar nauyin karatunsa, idan ka taimake su baka san me zai zama a gaba ba. Kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Alheri danƙo ne. Likitan ya kalle shi a sakarce. Wani lokacin kuma alheri maiƙo ne. Dattijo, irin waɗannan yaran ba sa zama kowa sai mabarata a kan titi ko tantiran unguwa ko ɓerayen masallaci. Wannan ya zama kalami na har abada da Habib ba zai manta da shi ba. Ya ajiye shi a ma'adanar abubuwan da ba za su goge ba a rayuwarsa. Suka fito, dattijon ya mata bayani, Fadila ta kalli Habib. Habib, kula da babanka, ina zuwa. Fadila ta tafi, Mas'ud yana ta so ya mata magana, amma ya kasa saboda tsamarin ciwon kai ya hana shi. Fadila ta tafi ta je ta tsaya a bakin titi tana kuka, tana neman taimako, wasu su bata, wasu su hana ta, wasu su ce mata ‘yar damfara. Mas'ud ya ɗago kansa da ƙyar yana kallon Habibu. Ya buɗe baki yana son ya yi magana, amma ya kasa. Har zuwa lokacin da ya samu da ƙyar ya ce ruwa. Habib ya miƙe, ya bazama neman ruwa, bai san cewa abbansa baya da sauran rabon shan ruwa a duniya ba. Mas'ud kuma lokaci ya yi. Fadila tana can tana ƙoƙari, sai dai abin da bata sani ba shine ƙaddara ta riga fata, Allah baya barin wani dan wani. Mas'ud kuma sa'i yayi. Ta samu guri ta lissafa kuɗin, ta tarar da ta samu 3,500, tana buƙatar 6,500 kenan nan gaba domin tattara kuɗin aikin. Da a ce a gida ne lamarin ya kasance haka, domin a yi Mas'ud aiki za ta iya sayar da kayan sana'arta da keken ɗinkinta, lafiyarsa ta fiye mata komai. Tana ganin hatta ranta fansa ne a gare shi. Ta tsunduma neman mafita yayin da zuciyarta ta kasance cikin tafarfasa da halin da mijinta yake ciki. Bata san cewa Mas'udu lokaci yayi ba. Ta fashe da kuka bayan ta hango rashin nasarar duk wata mafitar da ta tunano. A wannan lokacin ne kuma wani mutum ya tsayar da mota a gaban bishiyar da take zaune a ƙarƙashin inuwarta. Ya fito ya ƙaraso tare da fuskar tausayi. Baiwar Allah, me ya faru? Ta masa bayani, sa'annan a ƙarshe ta fashe da kuka. Ka taimaka mini, ana buƙatar a yi aiki nan cikin gaggawa domin ceto ransa, ina son mijina. Ya ajiyar zuciya. Kar ki damu, menene ribar dukiya idan bata kasance mamora ba ga 'yan uwanmu musulmai ba? Bari kuka, taso mu je, zan biya kuɗin aikin. Fadila tana farin ciki, bakinta yana rawa take ta gode masa. Tana murna an samu wani da ya kalle ta da fuskar tausayi, ya ce ta taso su je.
Ya biya kuɗin aikin mijinta. Ta shiga mota, jikinta yana bari. Ta tsinci kanta ƙirjinta yana ruɓanya bugawa. Lokacin da suka isa, daga nesa ta hango Habib yana jijjiga babansa da ledar ruwa a hannunsa. Yana kuka, "Abba, ka tashi, na kawo maka ruwan." Abbansa ba zai tashi ba, ba shi da sauran rabon shan ruwa. A rungumar ƙaddara Fadila ta gajiya, wasu ana musu mutuwa su fashe da kuka, wasu hargage, yayin da duk wasu alamun mutuwa suka bayyana a jikin Mas'ud. Fadila tana a cikin irin mutanen da numfashi ke musu fita farar ɗaya, su yanke tsammani da duk wani burin rayuwa su suma. Habib yanayinsa ya zama mai tausasa zuciya, ko da kuwa ta dutse ce. Ya je kan abbansa, "Abba, ka tashi." Ya koma gun mamansa, "Mama, ki tashi." Mai yiwuwa ne ita yana da rabon ganinta a tashe nan gaba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.